Shi ta cikin Suratu Hud, aya ce wadda malamai suke mata kirari da idza waqafat amamaka sudud fa alayka biha. Wato idan wato ƙofofi suka tattoshe maka, wato toshe-toshe ta tsaya a gabanka, duk inda ka nufa zaka ga a toshe, duk inda ka nufa a toshe, ka rasa wani irin me yake damun ka ne. Kayi gabas a toshe, kayi yamma a toshe, kayi kudu a toshe, kayi arewa a toshe, ka rasa me yaya zaka yi. To suka ce ayar ƙarshe ta cikin Suratu Hudu, to in kana so ka bubbuɗe wannan ƙofofi da suka tattoshe a gabanka, to ka danƙe ta, ka ɗau aikinta, zaka sha mamaki. Saboda haka wannan bidiyo na irin wanda suka tsinci kansu a irin wannan hali, ana yin waya a gaya mun ƙorafi, a cewa malam mun yi kaza, an yi kaza, abubuwa sun tsaya, abubuwa sun lalace, kaza da shauransu da shauransu. Saboda haka ga bayani zan yi dangane da ita wannan aya ta ƙarshe cikin Suratu Hud da yadda ake aikinta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi sharaɗi ka karanta akan yaƙini da sakankancewa Allah yana ganin ka, yana jin ka, kuma wannan aiki da kake kana imani da cewa Allah zai kawo maka mafita a cikin wannan al'amari. To sati ɗaya yayi yawa kaga ɗaukin da zaka gani ta inda ka tsammata da ta inda baka tsammata ba. Saboda haka wato zaka sa yaƙini a farko. To abu na biyu, sai ka zo kayi wuridin wannan aya. Walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yurja'ul amru kullu subhanahu wa ta'ala. Wannan sa ta ne, babu ita a ayar subhanahu wa ta'ala ɗin. Yau in kun koma za ku gani, dan wani lokacin abu sai in faɗe shi kwata-kwata bai da alaƙa, kuma sai kaga ana tambaya ta. Wannan babu ita. In na karanta aya ka koma ka ɗan daɗa dubawa. Wannan na ji an ce wai zuwa ga Allah ake mai da lamura duka, shine nace tsarki ya tabbata ga Allah, sha'aninsa ya ɗaukaka. Yawwa, walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yurja'ul amru kullu fa'buduhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, amma ta'malun. Fassarar Allah ya ce abin da yake fake a sama sammai da abin da yake fake a ƙasai, wato lamarinsu ga Allah ne. Allah ya ce zuwa gare shi ake mai da al'amura duka, don haka ka bauta masa, ka dogara da shi. Ubangijinka ba bai rabkana ga barin abin da bayi suke aikatawa ba. Wato abin da kake yi ɗin Allah ba mantawa ya ba, ba wai bai san kana yi ba, ya sani. Kai dai kai kawai ka nace a ƙofarsa, shi kaɗai ne zai buɗe maka ƙofar, tabaraka wa ta'ala. Haka wannan aya ana karanta ta 100 da niyyar a buɗe maka ƙofofi da suka toshe maka. Wannan aikin ina ma dai zaka dinga yin shi da daddare, cikin dare, irin daga ƙarfe 1:30 nan yanzu zuwa har asuba. A wannan lokacin ka wari wani lokaci kana karanta ƙafa 100 kana addu'a, zaka sha mamaki. Allah ya datar da mu.